An kammala gasar ƙwallon ƙafa ta cin kofi da gidauniyar Akensi Foundation Jibiya ta shirya a ranar Juma'a 31 ga watan 1 shekarar 2025. Aka kammala gasar ƙwallon ƙafar da gidauniyar ta Akensi Foundation ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdulhakim Ali Sani Jibiya ta shirya. Wasan ƙarshen an buga shi tsakanin ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Swansea Jibiya da kuma ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Silver United Jibiya. An tashi wasan ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Silver United ta doke abokiyar karawarta ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Swansea Jibiya da bugun daga kai sai mai tsaron gida bayan tashi wasan minti 90 babu wanda ya ci wani.
Wala na shigewa raga, Torera shi ma ya ci. To ga
Wasan ya samu baƙuncin shugaban ƙaramar hukumar Jibiya Honorable Bishir Sabi'u Maitan da ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Jibiya Honorable Siraja Ado Jibiya, gaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Honorable Nasiru Danye, Alhaji Nasiru Wamboy, wakilin ƙaramar hukumar Jibiya ofishin jam'iyyar APC ta jiha Alhaji Kabir Salisu Ɗan Hisba da dai sauransu. A jawabansu da suka gabatar yayin gudanar da wasan ƙarshen, shugaban ƙaramar hukumar Jibiya Honorable Bishir Sabi'u Maitan ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Honorable Siraja Ado Jibiya sun yaba ma wanda ya shirya gasar Honorable Abdulhakim Sani akan wannan wasa da ya shirya domin sada zumunci da kuma haɗa kan matasa.
Abin gaskiya ya tsari, so ina yaba ma wannan kwamiti da ya shirya wannan abin. Gaskiya abin ya yi tsari, kuma tun daga shi mai busa wasan na fahimci an tsara abubuwa. So muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fatan insha Allah matasa wannan abin zai ci gaba, kuma wani ma zai gani ya koyi da shi.
Inci ya kawo haɗin kan matasa ko wani gogon gani matsayin da malamin ƙungiyar zai iya bisi muna alfahari da shi, kuma muna mashi fata alkhairi a duk inda yake, Allah ya taimake shi. Irin wannan abu da yake ga shi mun zo, kowa ya gaisa da mutane, ana wasa da ya cikin nishaɗi. Allah ya saka mara alkhairi. Sannan kuma zan jawo hankali ne su matasan nan su yi amfani da yadda suka haɗa kansu, su zama abokan juna masu son juna a duk inda suke. Ƙwallo tana haɗa zumunci, kada su ɗauki abin gaba. Na ce bai na yi musu yanzu ko an ban samu nasara, a ka samu nasara tun da ka zo har aka san da kulob ɗinku. Fatan mu Allah ya da kowa gidan shi la yanda aka zo, Allah saka alkhairi mu.
Shi ma a nasa jawabin, shugaban gidauniyar ta Akensi Honorable Abdulhakim ya yi fatan alkhairi ga waɗanda suka samu nasarar a gasar, tare da godiya ga Allah da ya sa aka yi gasar aka gama lafiya.
Ina ma Allah godiya da ya sa har aka zo final yau. Tun da aka fara wasan farko har zuwa yau da aka zo na ƙarshe. Abin da ya sa muke jin daɗi shine da aka fara lafiya har ga shi
Wannan da
ba faɗa, sannan matakan da ya sa wasan ana yin na wa Allah godiya. Wannan shi ba na mu ba ne, ba na kuma Allah ne ba mu wannan damar har aka kai wannan lokaci. Ina ma kowa fata alheri da kowa zo lafiya. Ina fata alheri, Allah ne kowa gidansa lafiya.
Daga ƙarshen wasan an ba da kyaututtuka ga ƙungiyoyin wasannin da suka fafata a gasar, tare da ba da kyautar kuɗaɗe da ƙwallaye ga ƙungiyoyin wasanni da suka yi na ɗaya, na biyu da na uku. Ƙarshen rahoton kenan.